Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi kashi na 20 na marubuciya Maimuna Iyam wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Shiru Yarima Umar ya tamkar baya sauraron duk abubuwan da suke faɗa. Me ya Fafi yake nufi da bawa Ammi sako ta sanar da shi bayan gashi zaune a gabansa? Abin da ya ɗaure masa kai kenan. Take wani ɓangaren binciken ƙwaƙwalwarsa ta ayyana masa wataƙila laifin da aka aikata ne ya hana shi koda kallon fuskar. Wani ɓangaren kuma ya hau kwarzanta ƙoƙarin Fafi ya yi na ƙoƙarin da Fafi ya na tohowa har cikin asibitin ya duba jikinsa, abin da mahaifinsa ya kasa yi a gare shi. Murmushi mai ciwo ya tare da ƙoƙarin tashi zaune. Likitan da Khalil suka taimaka masa a lokacin an cire mishi ƙarin jinin da aka yi masa. Sai da ya furzar da iska daga bakinsa sannan ya samu zarafin cewa kar ku sawa kanku damuwar komai, babu abin da zai same ni insha Allah. Addu'a ki a koda yaushe ina ganin tasirinta cikin lamura na Ammi, don haka ki kwantar da hankalinki. Ajiyar zuciya ita ma Ammi ta sauke tana duban likita ta ce, "Dakta, kana ga babu wata matsala mu tafi mu bar shi a nan? Ita ma wacce za ta zo ɗin yarinya ce ƙarama. Babu damuwa ranki ya daɗe, yana ƙarƙashin kulawar mu. Ko za a bar shi ma babu kowa, za mu kula da shi. Shikenan mu za mu tafi yanzu, suna jiran mu. Faruk, ka kula sosai, sannan ina wayarka?" Khalid ya amshe zancen yana zaro wayar Yariman daga aljihunsa ya ce tana nan. Ma'aikatan tsaro ne suka same ta cikin motarsa. Ya ƙarƙare zancen yana ajiye masa wayar kusa da shi. Cike da tsantsar kulawa a gare sa Ammi ta ci gaba da cewa za mu yi waya, duk halin da ake ciki ka sanar da ni. Akwai jami'an tsaron da suke kewaye daga baki ɗaya ward ɗin nan. Duk wanda ka gani wanda zuciyarka bata aminta da shi ba ka sanar da su. Kansa ya gyaɗa mata alamun yaji yana kashe mata ido ɗaya. Sai a lokacin Gimbiya ta motsa bakinta, sannu. Ba tare da ya kalle ta ba a taƙaice ce na gode. Haka duk suka ci gaba da jera mishi sannu kafin suka fara ficewa. Zancen da ya yi tirsasa Ammi waigowa tana duban sa. Ammi, amanar ummi na tana gare ki. Na baki ragamar kula da ita. Ɓoye ya ajiye zuciya ta sauke kafin ta ce zan riƙe wannan amanar da hannu bibbiyu kuma ne maka alƙawarin zaka da ka same ta yanda ka bar ta. Murmushin ƙarfin hali ya sakar mata, ita ma ta mayar masa sannan ta fice. Alwala ya sanar da likitan yana so ya ce da shi zai iya yi, matuƙar zai iya miƙewa a kan ƙafarsa kuma kar ya karkata nauyinsa gefen da ya samu ciwon. A hankali ya sauko daga kan gadon da taimakon likitan ya isa har bakin ƙofar banɗakin da ke cikin ɗakin. Gabaki ɗaya jin ƙyanƙyamin jikinsa yake yi. Duk da an sauya mishi suturar jikinsa zuwa doguwar jallabiya. Alwala ya ɗauro ya fito ya tada sallah. Suna isa cikin masarautar Gimbiya Rashida ta sa aka kira mata Amira zuwa sashinta. Idanu ta tsira mata ba tare da ta ce da ita ko kansil ba. Har tsawon wasu daƙiƙu kafin ta musguta tare da cewa kin ji labarin abin da ya faru da mijinki? Gabanta ne ya faɗi jin da ta Gimbiya Rashida ta ambace shi da sunan mijinta. A sanyaye ta ce i, to za ki je asibiti ki zauna tare da shi. Haka nan har zuwa lokacin da zai samu lafiya a sallame shi. Sai dai ina son na roƙe ki wata alfarma. Sai dai ki bani umarni ranki ya daɗe. Abubuwa da yawa suka haɗe wa Gimbiya Rashida. Sai da ta yi jim kafin ta ce ki ji tsoron Allah a cikin zaman da zaki da Umar a asibiti. Idan kin zaɓi ki cutar da shi ga ki gashi a asibitin ki aikata duk abin da zuciyarki ta raya miki a kan shi. Sai dai ina da yaƙinin shi ba zai cutar da ke ba kuma ba zai bari a cutar da ke ba. Ina roƙon ki da ki kula da shi kuma ki bashi kariya. Ki yi tsayuwar daka a kan lamuransa. Gabaki ɗaya jikin Amira ne ya ƙara yin sanyi, wani kuka ya zo mata sai dai ta gaza samun hawayen tsiyayarwa. A cikin asibitin za ta yi tarewar ranarta bayan aure saɓanin ɗakin miji. Cikin dusashewar murya ta ce ba sai kin roƙe ni ba ranki ya daɗe. Na yi miki alƙawarin kula da shi da kuma bawa rayuwarsa kariya. Haka kawai Gimbiya Rashida ta ji ta yarda da zancen na Amira.
Don haka ta ce ki kula da duk wanda zai raɓe shi, sannan ki sanya ido akan duk nau'in abincin da zai ci. So samu ya zama kin fara ɗanɗana abincin kafin ki bashi ya ci. Zan haɗa ki da wacce za ta taya ki zama a asibitin. Zan sa a zuwa ɗauke ki. Zan kuma aiko wacce za ta shirya ki har da kayan da za ki sa. Godiya nake ranki ya daɗe, kuma insha Allah za ki same ni mai kiyayewa daga dukkan abin cutar wa a gare shi. Amira ta amsa da shi yayin da take miƙewa. Sakin dogayen labulayen Gimbiya Rahama ta yi tare da sauke numfashi tana tuna yadda zaman da suka yi da 'ya'yansu ya kasance bayan tsawon jiran da suka yi wa Gimbiya Asma'u kafin ta iso. Ta bayyana musu daga asibiti take da kuma nuna rashin jin daɗinta da bata gansa a asibitin ba. Ta karkare da sanar da su hukuncin da Fafi ya zartar na zuwan Amira. Hadimarta da take durƙushe gabanta ta kalla ta ce ina so a haɗa abinci na gani na faɗa. A yi girki kala daban-daban idan an gama a sanar da ni. Cikin rawar jiki hadimarta ta amsa da cewa an gama uwar gijiyata. Aikin ki shine nawa. Gimbiya Jamila 'yar Gimbiya Rahama ta biyu suka shigo falon. Wani baƙo ne zai zo na ji ana maganar girki. Gimbiya Rahama ta bushe da dariya kafin ta damƙe fuskarta ta mau. Ta ce babban baƙo ma kuwa, so nake yi a kai abinci asibiti. Ina son abincin ya riga waccan yarinyar isa gare shi. Ina son ya fara haɗiyar loma abincin kafin ya yi tozali da ita. A sirrance za a kai abincin ta yanda kai tsaye ba za a furta daga wani sashi daga cikin masarauta aka fito da shi ba. Matuƙar ya ci abincin da zan sanya wannan sirrin sai dai a dawo da gawarsa. Cikin jan kafa Amira ta isa sashinsa ta durƙusa gaban mahaifinta tare da fayyace masa komai da komai. Dogon numfashi ya ja ya fesar ya soma cewa mijinki ne yanzu babu wanda yake da iko a kanki sama da shi. Ki masa biyayya, ki bi shi sau da ƙafa, ki iya ƙoƙarinki. Ganin kin shiga jikinsa har ki sami yardarsa. Na san hakan abu ne mai wuya amma ki jajirce, komai ya farko zai zo ƙarshe. Cikin muryar kuka ta ce duk makusantansa gani suke yi tamkar zan cutar da shi. Babu wanda ya yarda da ni. Shi kansa ba magana yake min ba Abba. Ki yi haƙuri sannan ki ƙara haƙuri. Wata rana sai labari Hurriya. Ina ji a jikina tabbas ke ce madadi. Cikin rashin fahimta Amira ta ce wani irin madadi Abba? Dariya mai ciwo yayi ya ce za ki fahimci zance na amma ba yanzu ba. Na umarce ki da ki mu'amalance shi da gaskiya, amana da kuma juriya, kar ki ba da ƙofar da wani ko wata za su yi amfani da ke wajen cutar da shi. Ki zama tamkar dirka mariƙar rumfa a gare shi. Kar ki damu ko da ko babu wanda yake ganin ƙoƙarin da kike yi balle su yaba miki. Ki yi don Allah kuma a gare shi za ki tsinci sakayyarki. Kuka sosai take yi har da shiɗewa. Ga numfashinta da yake barazanar sarƙewa. Haka ta yi ƙoƙari ta ce insha Allahu Abba zan yi dukkan abin da ka umarce ni. Duk da halin jinya da damuwar da suka yi wa zuciyarsa katutu, hakan bai hana shi sakan mata murmushi ba a ƙoƙarin samar mata da nutsuwa. Sosai ya ci gaba da kwantar mata da hankali da kuma ƙarfafa mata gwiwa. Bayan Gimbiya Rashida suka shigo da kayayyaki cikin kwalla suka jere. Suturar sawa ne sosai ɗinkakku da kuma alkyabba. Umartar ta aka yi da ta zaɓi ɗaya cikin kayayyakin ta saka ta fito domin an tanadi motar da za ta kai ta asibiti wajen Yarima. Amira ce ta ce a isarwa da Gimbiya saƙon godiya. An bani umarnin taya ki shiryawa har na fito da ke, ɗaya daga cikin bayin ta faɗa. Hakan ya tirsasa Amira sauke boyayya ajiyar zuciya ta jinjina kanta ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Ki kira gwaggwanninki sai a yi abin da ya dace. Furucin mahaifinta ya dawo da ita cikin hayyacinta daga tunanin wucin gadi da ta faɗa. A sanye ta miƙe ta je ta sanar da ƙanwar mahaifinta abin da yake gudana.
Da taimakon su aka shirya Amira tsaf cikin tsadaddiya atamfa mai launin sararin samaniya. Ta ɗaura fara alkyabba fara sal a kai. Kallon kanta Amira ta cikin madubi tana jin wani irin ɗaci a cikin zuciyarta da addu'a neman sassauci a wajen Allah. Riƙo hannunta Gwaggo Aminatu ta suka fito waje ta zaunar da ita a gaban mahaifinta, ya mata tarin addu'o'i. Duk bayan sashin ne suka yi taro maza da mata suna kallon ta. Sannan aka fito da Amira cikin wannan shigar sashin Gimbiya Rashida suka nufa. Amira ta gurfana a gabanta. Da kallo Ammi ta bi ta da shi ya ta tsuguna a gabanta. Ta ɗau lokaci kafin ta ce Allah ya baku zaman lafiya, shi kuma Allah ya bashi lafiya. Can ƙasan maƙoshinta Amira ta amsa da amin. Ɗauke idanunta Gimbiya Diya ce tana kwaɓe fuska kafin ta miƙe ta bar cikin falon gabaki ɗaya don san ba ta ƙaunar kayan takaici. Miƙar da Amira Gimbiya Rashida ta yi suka nufi sashin Fafi da Sarauniya. Ranku ya daɗe, ga amaryar Yarima an fito da ita, a sanya mata albarka. A taƙaice Fafi ya ce Allah ya muku albarka. Murmushin ƙarfin hali Gimbiya Rashida ta kafin ta ce amin suna godiya. Daga nan sashin Zinariya suka nufa, suka yi sa'a suka iske ta zaune a falo. Hadimai kewaye da ita suna rawar jiki. Har gaban ta Gimbiya Rashida ta kai Amira ta zaunar da ita tare da cewa ranki ya daɗe, ga amaryar Yarima na, a sa albarka. Tun shigowarsa sai lokacin Zinariya da take kishingiɗe ta ɗago kai tana ƙarewa Amira kallo. Allah ya ba su zaman lafiya. Ta ƙare zancen tana riƙo hannun Amira ta damƙe shi yayin da wani tunani ya dira a cikin ranta. Tabbas yarinyar za ta taimaka musu wajen zama tsanin da za su taka su kai ga tudun nasara. Daga nan sashin Gimbiya Rama suka nufa tare da yada zango a falon farko. Sun sha zama kafin ta aiko hadimarta a sanar da su cewar tana wani abu mai muhimmanci, ba za ta samu damar fitowa ba. Jijjiga kanta kawai Gimbiya Rashida ta yi tare da jan hannun Amira suka fice. Har jikin motar da aka shirya don kai ta asibiti ta mata rakiya. Za ki tafi ga mijinki amma kina da zaɓi. Idan kin ga dama ki ɗauke shi a hakan. Saɓanin hakan kuma zaɓin ki ne. Gimbiya Rashida ta yi zancen tana tsayar da idanuwanta akan Amira. Hawaye suna gudu bisa fuskarta ta cire kai tare da kallon Ammi. Ta russuna. Ammi ta yi saurin ɗago ta. Kar ki manta matsayinki a yanzu, ke ɗin matar ƙaddarar Yarima ce. Tana dasa aya ta ja hannunta ta sa ta a cikin motar. Tashin motar da ficewarsu daga cikin masarautar ya yi daidai da sa'ilin da Gimbiya Rashida ta sauke ajiyar zuciya. Bata san wane irin zama Yarima zai yi da Amira ba, sai dai tana fatan Allah ya hana ta damar cutar da shi, ko da kuwa da kalamai ne. Ta daɗe tsaye a wajen kafin ta juya ta nufi sashin Yarima Umar don duba amanar mahaifiyarsa da ya bar mata. Tun da ya idar da sallah yake zaune kan sallah bai tashi ba, sosai ya zurfi cikin tafkin tunanin da ya afka. A bayyane ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi yana cire leɓɓansa saboda zugin da yake ji a hannunsa. Sallama da dogarin Abba Jamiluddin ya bari a ƙofar ɗaki ya soma yi shi ya ja hankalinsa izuwa ƙofar da take kallonsa. Sai dai wanda yake wajen baya iya hango abin da yake wakana a ciki. Shigo, ya furta a gajarce. Zubewa dogarin ya gabansa kamar zai masa sujjada tare da cewa ranka ya daɗe, abinci ne aka aiko daga masarauta. Daga wani ɓangare? Yarima Umar ya jefo musu tambayar ba tare da ya kalle shi ba. Sai dai kafin dogarin ya bashi amsa ya kuma cewa su shigo da shi. Kai tsaye zancen nan ya san kaf cikin masarautar babu wanda zai aiko masa da abinci har inda yake kwance yana jinya face Ammi. Idanuwansa a lumshe ya suka shigo da abincin suka fice. Bai buɗe idonsa ba, kamar yadda bai da niyyar tashi ya duba abin da suka shigo da shi. Ya daɗe zaune a wajen yana saka da warwara cikin ransa. Girman tashin hankalin da yake a ciki gabaki ɗaya ya mantar da shi wani abu mai kama da yunwa. Balle har hakan ya yi tasiri a kansa. A jikinsa ya ji ana kallonsa, hakan ya sanya shi buɗe idanuwansa suka sarƙafe cikin na juna.
Ƙirjinta ne ya buga da ƙarfin gaske da hakan ya tilasta mata saurin janye idanuwanta. Boyayyen ajiyar zuciya ya sauke, sai yanzu yake ƙara tabbatar da furucin mai martaba da Fafi. Sun cika dukkan furucin da ikirarin da suka yi a kansa tare da aiwatar da shi a zahiri. Kamar mai koyon tata haka ta ƙarasa shigowa cikin ɗakin. Hadimai biyu da Gimbiya Rashida ta haɗo ta da su suna take mata baya har ta durƙusa a gabansa. Cikin rawar jiki da murya da rashin sanin takamaiman ta inda za ta fara. A sanye ta ce, "Barka da warhaka ranka ya daɗe, ya ƙarfin jikin?" Sai a lokacin ya janye idonsa daga kanta yana ƙoƙarin tashi. Ya amsa da "Alhamdulillahi." Kan kujerar zaman mutum biyu da yake cikin ɗakin ya koma ya zauna tare da jingina bayansa jikin kujerar ya lumshe idanuwansa. Da kallo Amira ta saka ta raka shi, tana jin ƙwalla suna ciko mata idanuwanta yayin da tausayinsa yake nukurkusar ranta. Miƙewa ce tana fuskantar bayan da suke bayanta cikin ƙarfin hali ta ce, "Za ku iya tafiya. Ranki ya daɗe, mu ne hadimanki da za mu dinga taimaka miki da wasu ayyukan don cika umarnin."